Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na daren yau daga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, akan abubuwan da ke faruwa da kuma dalilai da muke tafa da shi akan yadda wasu wato magoya bayan hamɓararren shugaban ƙasar ke bayyana wa da 'yan ƙasar ta Nijar cewa ya kamata idan wato gwamnatin CNSP ta laifi a fito a bayyana mata, inda kuma wato wasu na ganin cewa gwamnatin CNSP a ƙasar ta Nijar ba a fitowa a bayyana mata wasu laifuka da suka aikata, sai dai a koyaushe ana goyon bayanta. Duk da wato kasancewa gwamnatin CNSP ta kawo ci gaba da dama a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda da ake yi wa wato Nijar kallon wato bata kai ba, amma yanzu haka ƙasar Nijar babu shakka ta kai, don bayan lokacin da aka yi juyin mulki ake samun wato ci gaba masu tarin yawa a ƙasar ta Nijar. Da dai masu sauraro, ga labaran namu domin ka ji abubuwan da muke tafa da shi a cikin labaran namu na daren yau.
An ce akwai wasu 'yan gwagwarmaya wanda ba su da aiki sai jinjina masu CNSP. Eh, kuna jinjina masu CNSP, amma ba ku gani laifin da CNSP ya yi. A'a, wallahi in CNSP ya yi laifi za mu hutowa mu faɗi, ba ma kunya kuma ba ma tsoron mu huto mu faɗa ma CNSP. Amma abin kirki da ya yi, in ma ya yi ɗan laifi, a cikin abin kirki 10, a cikin abin kirki abu 10 ya yi tara na kirki, ya yi watakila abin ga ɗaya, saboda ɗayan za mu tada mishi hankali. A'a, 'yan adam ne ke mulki, in ga muku gaskiya, 'yan adam ne kamar mu, kuma ba wanda bai iya kuskure ba, kuma duk kuskuren da suka yi sun san abin da suke. Billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan gwamnatin ya san abin da yake. Ku tai ku kwanta, ku kwantar da hankalinku. Amma kuma wanda bai kamnar Cani, bai kamnar mulkin Cani, ta kaka mu, ni Muhammad Ataka ko Hassan Kadiri ko wasu can za su hutowa su gyara? Da wuya, da wuya. Allah ya sa a cikin kullu su ba sa kamnar wannan mutum. Na ji amma wani lokaci na ji wani abu sa réseaux sociaux, billahi wai zagin shugaban kasa yake, wai zagin shugaban, wai yana ƙasar Senegal aka ce mini, wai dan Niger. Wannan shafin zan ɗauko shi a gaban insha Allah, watakila Laraba. Saboda masu zage-zagen nan ya kamata mu ɗauki mataki ba. Wai mon general, wai ba dan mutum yana ƙasar waje ba, wai mutum yana ƙasar waje ma gwamnati ce tana da hali, tana da kuɗi, tana da service secret, tana da mutanen da ya kamata ta daidaita a je a sayin da aka yi da shi. Come on, come on. Za ka tasowa kana kwantsama ma shugaban ƙasar mu zagi, ka ce haye kaza, wai shi wane ne Cani, mine ne, bana masu abin ya fito bakina. Mu ɗauki mataki. Gwamnatocin duniya da ake na ana zage su sun zuba kuɗi, sun sa hanyoyi yanda idan ka yi wani abu, wai kakka yi tsammanin ka tsira kana ƙasar waje kana kwanta ma kana shugaban ƙasa zagi haka, an san yadda za a yi da kai. Zan tsira daga nan, zan tsira bisa wannan. Jama'a mu lura mu gane. Muhammad Ataka ke magana. Ta wannan hanyar ce wannan sallar da na yi magana bisa kanta a ranar Laraba, wadda shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ce a yi kuma a ci gaba da yi, ana yin ta, ita ce sallah festival na tabbastaka tsakanin ƙabilu na Jamhuriyar Nijar. Wannan na gaya muku a ran nan. Eh, muna son kokowar gargajiya ƙwarai da gaske, amma kuma wannan festival kin ina so don Allah 'yan uwa mu ba shi ƙarfi. Mu ba shi ƙarfi. Gwamnati ta ɗauki alkawalin za ta yin shi kowace shekara. Mu kama ma gwamnati kowace shekara ya kasance mu samu fili na musamman inda za mu tuno ma ƙabilu tsakaninmu, mu tuna ma 'yan uwanmu tsakaninmu abin da ke tsakaninmu, mu ƙara ƙarfafa arzikin da Allah ya bamu. Ba wani arziki da Allah ya ba Jamhuriyar Nijar illa wannan arzikin na tabbastaka, shi ne ke tsare da mu. Ƙasashen da kuka gani na gwarawa suna yaƙin ƙabilanci a yau, babu arme tsakaninsu. Da yawa daga cikinsu ba arme tsakaninsu. A yau mu wallahi ba ta yiwa idan ka tashi ka tafi gida zaka kashe mutane, zaka kashe iyalinka, zaka kashe yan uwanka, duka ɗaya ne.
Wannan an yi wannan taron kuma mun ji daɗin shi. Bari ma in tuna muku kaɗan. Zan mai sa muku ɗan wato kaɗan kushi, saboda ni ina shawa wannan abu ababen suna da amfani. Kar ku shagala.
Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawwa, gara da Allah ya kawo a gani. Dan ni wanga bala'i ban iya. Yanzu da kuka saka bugu mai gida.
Gwamnan jihar Maradi ya yi magana a lokacin rufe zaman taron. Jama'a, mu lura mu gane. Abin da ya sa Muhammad Ataka yake son wannan filin na haɗin kan 'yan ƙasa. Duk a rayuwata a duniya na aikin jaridanci har na yi ritaya. Nikan matsa kaimi bisa kan abin da zai haɗa ƙasata, zai haɗa 'yan uwa, zai haɗa kabilun ƙasata. Gwamnan jihar Maradi, kun san ai ɗan sanda ne, asalin aikinsa ɗan sanda ne. Ya yi dogon jawabi inda ya yi magana bisa kan bambancin wato kabilanci, cewar kabilanci wato baya da amfani ko kaɗan. Kuma gwamnan jihar Maradi ya yi magana bisa kan mutanen da suka ce Nijar ba za ta kai matsayin da take a nan ba a lokacin da Abdurrahman Tchiani ya sha ragamal ya ɗauki mulki a ƙasar nan.
Muna son yadda muka taru nan ya zamanto duka 'yan Nijar ko ina muke kan mu haɗe saboda mu tabbatar da goyon bayan da muka ba da ko da wata 21 a gaban shugaban ƙasa. Wannan goyon bayan mu ci gaba da shi saboda mu tabbatar da burin da aka sa gaba a cin mashi. Mun yi rakiya da addu'a wata 21. Alhamdulillah, addu'a ta yi tasiri. Addu'a ta yi tasiri saboda a cikin ƙumbiya-ƙumbiyarsu, a cikin sherinsu suka ce ina babu wannan wasu sa ido kallo ba su sati 2. Mai kirki ya ce ba su wata 2. 'Yan Nijar suka ce mun amince, har bayan wata 20 mun ƙara mashi gaban ƙasa shekara 5 da su tattalin lahiyar kwanciyar hankali. To gwagwarmaya yanzu take, yanzu ta fara, saboda yanzu sun gane cewar tafiya ta bi hanya kuma 'yan Nijar sun gane. Kenan sai mu ci gaba da waye mawancan sauran kai wanda ba su gane ba, wasu masu neman su tada zaune tsaye saboda saniyar ware Bahaushe ya ce ita zaki ke cin yawa. Sarkin yawa ya yi sarkin ƙarfi. Jama'a 'yan Nijar, don yau duka jihohin Nijar suna nan, ga sunan bayana za su irin mu sabon waƙa da a tabbatar da mu duniya gaba ɗaya mu 'yan Nijar kan mu gabe nuhin mu guda mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Yau 24 ga wata kun san da babbar rana ce ƙasar Nijar. Babbar rana da lokacin da 'yan ƙasar Nijar wasu daga cikinsu suka ɗauki tabakan mai suka ce suna wasu buƙatoci, kuma aka zo aka zauna a gida, muka gane juna a gida, muka sasanta a gida, muka zauna lafiya. To ya kamata yau mu ci gaba da wannan sallar, ko an watse nan mu ci gaba a ƙohinmu a fadanmu don mu raye wannan ranar ta haɗin kai da zaman lafiya.
Mu lura mu gane. Lalle abin da gwamnan jiha ya faɗi, kun san 24 ga watan nan na Afrilu sallah ce ta haɗin kai, wato ta kwanciyar hankali da ta samu. Kuma ya faɗi, kuna tuna da tawaye da aka yi a ƙasar Nijar, aka zamana aka yi sulhu, kuma gwamnatin Nijar ya ɗaka ya sa a cikin takardu cewar kowace shekara 24 ga watan Afrilu rana ce ta sallar kwanciyar hankali ta haɗin kan 'yan ƙasa. Wannan kuma ana yin ta ko'ina a cikin ƙasa, akan zabi wato wuri musamman a arewacin ƙasar nan. A shekarar jiya an yi ta ne a ƙasar Cintabaraden.
inda ministan tsaron ƙasa ya je da sunan Prime Minister. Za mu dawo bisa kan wannan. Amma jama'a, mu lura mu gane, a rayuwa ta duniya na tsani bambancin kabila. Ni dai yanda Allah yi ni, billahi allazi la ilaha illa, na tsani in ga mutum ya fito yana zancen wata kabila, yana kabilanci. Baka kamnan mutum, baka kamnan shi, amma ka bar sa kabila. Ba kabila da ta fi wata asali, ba kabila da ta fi wata suna, ba kabila da ta fi wata. Mu duka kabilu 'yan Nijar ne, ƙasa ɗaya, Allah ɗaya, annabinmu ɗaya. Al'amarin ƙabilanci na tsane shi a duniya. Wallahi in na saurari yaran gizo ina jin mutane na magana ƙabilanci, billahi lazi abu na ma faɗi wata rana, na ce ma gwamnati ya ɗauki mataki. Wannan shegen WhatsApp, ku gafarce ni, astaghfirullah lazim, wannan WhatsApp kin da ake na ana yi, ana fitowa ana nuna ƙabilanci a cikinsa, a san matakin da aka ɗaukan masa. Wannan masibabban WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp da Allah ya ba mutane na banza, sai ka ji ana ta yi cikin group na fami fami, iyali, a zo ƙabilanci kawai ake nunawa. A lorke ba a sani ba wannan kabilancin, malamai ma sun ce Allah tsine, Allah waddan kabilanci. Ashe ma wannan kabilancin addini ma bai amince da shi ba. Na samu wani malami ma wanda ya yi wannan zancen kabilancin baya da kyau.
Yana tambaya wai meye hukuncin mutanen da suke nuna bambancin kabila ko bambancin jinsi ga shari'ar musulunci? Haramun ne. Eh, haramun ne. Kuma wannan gaskiya annabi ma ya gaya mana, yace dukkan su yan wuta ne, yan wuta ne gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa man da'a ila al-asbiyyati falaysa minna, wa man qatala ala al-asbiyyati falaysa minna, wa man mata ala al-asbiyyati falaysa minna. Annabi ce duk wanda ya kira mutane zuwa kabilanci ko nuna bambancin jinsi, to wannan mutumin mun yi baram-baram da shi, in ji manzon Allah. Duk wanda ya ɗauki makami yayi yaƙi, yayi yaƙi kuma saboda kabilanci, wannan ma ba mu tare da shi. Wanda ma ya mutu da wani abu na kabilanci a cikin zuciyarsa, to wannan in ji manzon Allah ce ba ni ba shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga ya nuna mana kenan duk mutumin da yake da kabilanci a cikin zuciyarsa, kowane irin yare ne shi, sawa'un Hausawa ne suke da kabilanci ko Fulani ne ko Zabarmawa ne ko Larabawa ne, kowane irin jinsi ne suke da kabilanci, in dai kana da wannan kabilancin a zuciyarka baka ma nuna ba, to annabi ce in ka mutu, ka mutu dan wutar jahannama. Saboda haka lalle mu ji tsoron Allah. Mutane suna nan suna yin addini sosai, abin haushin ma wasu daga cikin su malamai ne, malamai sosai, wanda in ka kalle su ka kalle malamai, amma kuma akwai kabilanci cikin zuciyarsu. Ba su son wani yare wanda ba nasu ba kwata-kwata. Ana nuna irin wannan ko ina ana nuna shi, to kaga irin wannan haramun ne. Sai ka kinkimi carbi, ka kinkimi rawani, ka kinkimi alkyabba, ka kinkimi waye, in dai kana da wannan kabilancin a zuciyarka, to duk wannan kayan da ka kinkima, ka kinkime su a banza, in ka mutu wuta zaka shiga. Shi manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam shekara 23 din da yayi yana ɗawainiya duka saboda ya haɗa kan duniya ne, ya haɗa kan musulmin duniya gaba ɗaya, ya nuna musu babu wani bambanci tsakanin Balarabe da wanda ba Balarabe ba. Abinda annabi ya yi ƙoƙarin haɗa kanun jama'ar musulmi kenan. Kai kuma yanzu ka zo saboda wani yaren kan banza da yohi, wanda radda mala'ika Azra'ilu ya tabke ka daga rannan, in Hausa ce ka barta, in Zabarmanci ne ka bar shi, in Fulatanci ne ka bar shi, in Buzanci ne ka bar shi daga rannan. Amma kuma akan wannan ƙazamin yaren zaka zo kana cewa mutane kabilanci, kana nuna wani ba kowa bane, bako ne shi, wani ba kowa bane, bai isa ba, wani ba kowa bane saboda kaza da sauransu. Duk irin wannan haramun ne. Mai irin wannan ɗabi'a duk ibada shi wallahi ta ta yi haba'an mansura, ta ta yi haba'an mansura, sawa'un Larabawa ne ko bakar fata ne ko ba wani iri ne, sawa'un malamai ne ko jahilai ne ko ba wani iri ne. Kabilanci ne haramun ne. Ka nuna kabilanci wa wani dan uwanka, musamman musulmi, haramun ne, haramun ne. Duk wanda ke yin haka, duk irin yadda yake ya kai wajen karatu, to wallahi tallahi dan wutar jahannama ne, in ji manzon Allah. Saboda annabi ya ce man mata kawai fa, man mata alal asabiyati, wanda ya mutu zuciyarsa tana ɗamfare da kabilanci, annabi ya ce falaysa minna, ba mu tare da shi. To duk wanda baya tare da annabi kuwa an tabbatar da cewa dan wutar jahannama ne.
To ma sauraro, yadda take kasancewa kenan a ƙasar ta jamhuriyar Nijar a wannan lokaci.
Mu dai nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumi su. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.